Ga labaran matashiya, mai karantawa Jamila Suleiman Aliyu. Fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta musanta cewa shugabar ma'aikatar ƙasar nan ta ajiye aikinta. Majalisar Dokokin Jihar Ikko ta ƙi amincewa. Majalisar Dokokin Jihar Ikko ta ƙi amincewa da sunayen mutane uku da gwamnan jihar ya aike a matsayin kwamishinoni. Gwamnatin jihar Kano ta kashe sama da miliyan 300 ta kashe sama da miliyan 350 domin rage mace-macen mata a yayin haihuwa da kyautata rayuwar ƙananan yara. A yau muna 20 ga watan Agusta shekarar 2019, wadda ta yi daidai da 19 ga watan Zulhajji na shekarar 1440. Ga labaran bi da bi. Shugaba Muhammadu Buhari ya ja hankalin sabbin ministocin ƙasar nan bisa yadda 'yan ƙasar nan sama da miliyan 100 suka zuba ido a kan gwamnatinsu don fitar da su daga cikin ƙangin talauci nan da shekaru 10. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a yayin wata bita da ta sanin makamar aiki da aka shirya wa ministoci da sakatarorin gwamnatin tarayya da kuma shugabannin hukumomin gwamnatin tarayyar a ɓangarori daban-daban. Shugaban ya ce da mahalarta taron dole ne su yi aiki tare, kuma dole ne su buɗe ƙofa don sadarwa da abokan aiki, domin rashin yin hakan shi ke kawo dukkanin wata ɓaraka. Daga cikin mahalarta taron har da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da wasu gwamnatocin, wato da wasu gwamnonin jihohi da sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha. A wani ci gaban kuma, an bayyana cewar rashin halartar shugabar ma'aikata Winifred da cewa ya samo nasaba ne saboda tafiyarta da ta yi domin duba lafiyarta. Fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta musanta rahoton da aka bayyana, wato ake bayyanawa cewar shugabar ma'aikata ta ƙasa Winifred Oyo Ita ta ajiye aikinta biyo bayan zargin da ake mata na ɓatan maƙudan kuɗaɗen da suka kai miliyan 3 a ofishinta, wato da suka kai biliyan 3 a ofishinta. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Muhammad, wato Malam Garba Shehu ya fitar, ya bayyana cewar har yanzu fadar shugaban ƙasa ba ta karɓi wasiƙar barin aikin shugabar ma'aikatar ƙasar nan ba, wato inda ya bayyana cewar wannan zancen ba shi da tushe balle makama. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewar ta kashe kimanin miliyan 350 domin rage mace-macen mata a yayin haihuwa tare da kula da inganta lafiyar yara. Gwamnan ya bayyana hakan, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana hakan ne a yayin gangamin da aka shirya na shekarar 2019 karo na biyu, wanda aka yaƙi da mace-macen mata a yayin haihuwa da kuma rage wanda aka gudanar a ƙaramar hukumar Ƙaraye. Gwamnan, wanda mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya wakilta, ya ce shirin an tsara shi ne don amfanar ƙananan yara sama da miliyan 3 da kuma mata 900,000 a ɗaukakin ƙananan hukumomi 44 da ke jihar Kano. Yanzu za mu leƙa ɓangaren tallace-tallace, idan mun dawo za ku ci gaba da kallon labaran matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin Da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Barkanmu da dawowa. Majalisar Jihar Legas ta ƙi amincewa da sunayen mutane uku wanda gwamnan ya aike da sunayensu a tantance su a matsayin kwamishinoni. Waɗanda majalisar ta ƙi amincewa da su a cikin guda uku, wato a cikin mutane 36 da aka aike da sunansu, sun haɗar da Ajayi Obembe da kuma Prince Lanre Sunusi, sai kuma Obafemi George. Su ne mutanen da aka ƙi amincewa da sunayensu. Majalisar Jihar ta Legas a ƙarƙashin shugabancin kakakin majalisar Honorable Mudassiru Obasa sun ƙi amincewa da mutane ukun ne sakamakon ba su yarda da nagartarsu ba a matsayinsu na kwamishinoni. Wata kotu a ƙasar Nijar ta yankewa wasu 'yan sanda uku hukuncin ɗaurin shekara ɗaya a gidan yari sakamakon kama su da laifin dukan wani ɗalibin jami'a a lokacin da ɗalibai ke yin zanga-zanga a birnin Yamai. Kotun ta umarci 'yan sanda da su biya tara sefa miliyan 15, wanda ya yi daidai da rudo 23,000 ga ɗaliban da suka jikkata a lokacin zanga-zangar. Kotun ta yanke hukunci ne bisa samun hujjar wani faifan bidiyo da aka ɗauka a lokacin da ake gudanar da zanga-zangar, inda aka nuna 'yan sanda guda uku na dukan ɗalibin da suka kama a bayan mota. Gwamnatin ƙasar Jamus ta koro 'yan Najeriya 'yan cirani daga ƙasar ta. Matakin koro 'yan Najeriya ya biyo bayan kaiwa tsohon mataimakin shugaban majalisa Majalisar Dattawa Ike Ekweremadu hari da wasu 'yan yankin Biafra suka kai masa a ƙasar Jamus bayan awanni 48. Yanzu haka dai 'yan ciranin sun tashi daga filin jirgin sama na birnin Frankfurt da misalin ƙarfe 8 na safe, inda ake saka ran za su sauka a filin tashi da sauka na Murtala Muhammad da ke Legas da misalin ƙarfe 2 zuwa 3 na rana. Duka-duka ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi sallama zan maimaita muku muhimman kanin labaran da kuka saurara. Fadar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta musanta cewa shugabar ma'aikatar ƙasar nan ta ajiye aikinta. Majalisar Dokokin Jihar Ikko ta ƙi amincewa da sunayen mutane uku daga cikin mutanen da aka tura mata a tantance su a matsayin kwamishinoni. Gwamnatin jihar Kano ta kashe sama da naira miliyan 350 domin rage mace-macen mata a yayin haihuwa da kyautata rayuwar ƙananan yara. Duka-duka ƙarshen labaran matashiyar kenan. A madadin Ahmad Haisam Buhari da ya taimaka muku wajen labaran ya kammala. Ni da na karanto, Jamila Suleiman Aliyu, ke cewa ku ci gaba da kallon Matashiya.